Wanda aka kira Malam Abubakar Abdulsalam, bari mu haɗa shi da Malam Ismaila Maiduguri domin su karatu. Malam Ismaila Maiduguri, bismillah.
Allah ba da lada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم، لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله قالوا حسبنا، وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum. Yanzu za mu canza wancan malami da Malam Abdul Mudallab daga Kano. Malam Abdul Mudallab, bismillah.
Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan gari mai albarka na Yola domin gabatar da wa'azin addinin Musulunci a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Da farko ina godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara haɗuwarmu, sannan ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi wa'azi lafiya a tashi lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunnan manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Bayan haka, kamar yadda kuka ji, ɗan uwa Malam Abubakar Abdulsalam saboda uzuri bai samu zuwa ba, aka gabatar da ni a madadinsa domin in faɗakar. A bayana da gabana akwai manya-manyan malamai na wannan ƙungiya tamu mai albarka, shugabanni da daktoci da furofesoshi da manya-manya a shekaru da ilimi. To ko ba komai ba, zan samu ƙarfin gwiwar yin bayanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwaƙe mun, domin akwai jigajigan malamai da ko da kuskure mutum ya yi za su so su gyara. A matsayina na matashi, ya kamata in ɗauki wata mas'ala wadda ta shafi matasa in yi bayani a kanta. Duk da yake a ɗan ƙurarren lokaci ne kuma mas'alar tana da faɗi. Mas'alar da ta addabi da yawa daga cikin samarinmu, birni da ƙauye, duk ƙauyen da ka je za ka ga sun fitinu da wannan mas'alar. Duk birni, a duk garurukan duniyar musulmi wannan matsalar ta yi kakatutu ta shiga ko'ina, alhali kuma tana da illoli masu ɗimbin yawa. Ita ce matsalar kallon ƙwallon ƙafa. Kallon ƙwallon ƙafa yana da matsaloli da dama a wannan zamani, duk da yake turawan yamma sun assasa wannan ƙwallo, sun ba ta dukkan gudunmuwar da ya cancanta a bata domin shagaltar da ‘ya'yanmu musulmi akan ayyuka mafi mahimmancin da ya kamata su yi a rayuwarsu. Ƙwallon ƙafa ta shahara ƙwarai, kuma ƙalla kaga wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai jarraba da ita ba a cikin matasa, kai bayan haka ma har a cikin mata. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana abubuwan da muke kafa hujja da su a cikin wannan addini namu, imma maɓuɓɓugar shari'ar da malaman shari'a suka yi ittifaƙi a kansa, ko kuma maɓuɓɓugar shari'a da malaman shari'a suka yi saɓani a kansu. Wannan maɓuɓɓugan guda huɗu na farko, littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da ijma'i da ƙiyasi, ko kuma maɓuɓɓugan da malaman shari'a suka yi saɓani kamar ƙaulis sahabi ko shar'u man qablana ko al-istihsan ko al-istishab ko maslaha mursala ko amalu ahli Madina da sauran dukkan masdarorin da wasu daga cikin mazahib suka ɗauki wasu suka ajiye wasu, wanda aka yi saɓani a kansu kamar yadda yake sananne a shari'a. Sananne ne a shari'a ana kafa dalilai akan maslahohi, abin da ya tabbata na jama'a. Idan babu nassi ƙarara, babu hadisi ƙarara, babu aya ƙarara, malamai suna yin ijtihadi dangane da kallon wasu maqasid da wasu ilimummuka da manufofi da shari'ar musulunci ta tabbatar. A ƙarƙashin wannan manufofin da wannan illolin malamai suke fitar da hukunci. Shi yasa a cikin usulul fiqh A cikin bayani akan al'illa, malamai suka yi ta bayani wanda rukuni ne daga cikin rukunan ƙiyasi. Imma illa al'illatul qasira ko al'illatul basita ko al'illatul muta'addiya ko mutarakkiba da sauran dukkan illoli da malamai suka yi, har suka yi bayani akan mafhumul illa da sauransu. Haƙiƙa duk abin da ya bullo a addini, aka kalle shi, aka ga illolin da za su cutar a ciki suna da yawa, aka ga matsalolin da ya taro wannan abin, malamai suka auna tsakanin maslahar al'umma da wannan mafsada ɗin, suka ga wannan ɓarnar tarin jaya a ma'aunin shari'a, malamai suna yin ijtihadi su tabbatar da wannan abin haramcinsa ko kuma rashin haramcinsa. Ko shakka babu, idan muka duba babin illoli, za mu kalli kallon ƙwallon ƙafa ta hanyoyi da dama. Ta farko, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haramta giya a cikin Alkur'ani. Da ya haramta giya, ya faɗi wasu abubuwa ɗaiɗaiku har guda huɗu masu mahimmanci wanda mutum zai kalla ya tabbatar bayan nassin Alkur'ani a hankalce Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya dace da zamani, ya dace da yanayin jama'a kamar yadda shari'a take a haramta giya. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء، أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Na'am. Ubangiji Maɗaukakin Sarki bayan ya yi magana ya kira muminai akan haramcin giya, sannan kuma sai ya faɗi ya ce kaɗai ita giya.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Ubangiji Maɗaukakin Sarki bayan ya kira muminai ya haramta musu giya, sai ce inna ma yuridu shaytanu, kadai abin da shaydan yake nufi fil khamri wal maisir, a cikin caca da giya. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce kadai abin da shaydan yake nufi, yake sanya ku ku yi cagiya, yake sanya ku su ku yi caca saboda ya sanya adawa a tsakaninku da ƙiyayya. Sanya adawa da ƙiyayya yana daga cikin dalilan da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya haramta giya. Kowa ya sani a ƙwallon ƙafa akwai adawa, akwai ƙiyayya a cikin kulullufa guda biyu. Duk wanda ya kalli tarihin ƙwallon ƙafa tun ta da zai ga cewa a kowane gari, a kowace jiha za a samu wasu timatimai guda biyu wanda suke adawa da ƙiyayya da faɗa da sare-sare a tsakaninsu. Ko kuma har yanzu da abun ma ya tashi, in da ana yi an a Kano ne tsakanin Raka da Works, in a Kaduna ne tsakanin UNTL da DSL, DIC, idan a Jos ne tsakanin Standard da Mati Jet, idan a kaza ne kaza da kaza. Watakila wannan adawar da ƙiyayya da ƙin yin magana a juna da sare-sare da zubar da jini yana wakana a wancan lokacin. Yanzu kuma adawar ta koma ma tsakanin masoya ƙwallon ƙafa na arna, waɗanda suke son wancan kulab ɗin da wancan kulab ɗin na kulallafin dukkan kulab ɗin da ba ma na ƙasarsu ba. Arna maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala suna motsa jikinsu a cikin awa 2, musulmi yana zaune a wajen yana ƙiyayya yana gaba da ɗan uwansa. Da yawa za ka samu wannan ƙwallon ta kai ga a garuruka da dama an yi kisan kai a filin ƙwallon, a garuruka da dama an yanke zumunci tsakanin ‘yan uwa, an yi dukkan wani makura na adawa da ƙiyayya ƙwallon ƙafa tana haddasarwa. Sannan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki sai ce daga cikin dalilan da ya haramta giya, sai wance ɗan yana nufin ya hana ku zuwa sallah, ya hana ku ambatan Allah, ya toshe dukkan wata ƙofa da za ku samu dama ku yi sallah ko ku ambaci Allah. Mai kallon ƙwallon ƙafa ba ruwansa da sallah, ɗaya ku ne a cikinsu yake kula cewa sallah ta yi. Idan za a sa bal ƙarfe 3 ko ƙarfe 1 yana kallo, mai imani a ciki shine wanda in an gama zai je yi sallah. Da yawa daga cikin matasanmu sun cika gidan kulob kulob na bal. So da yawa idan kana karantarwa da magariba zuwa isha'i abun mamaki, amma majalisan ahlus sunna in lokacin karatunka yayi karo da kallon ƙwallon ƙafa na Champion League ko wani link na wata ƙasa, to zaka ga baki ɗaya babu matasa. Idan da kana cikin karatun zaka haura ƙarfe 8, ka kai har bayan 8 zaka ga samari suna ta ɗuɗɗukowa, ba su yi sallar magariba ba, ba su yi ta isha'i ba. Da ka tambaya zaka ce an tashi daga ƙwallon ƙafa, sannan suka samu damar zuwa wajen karatu. Ko shakka ƙwallon ƙafa tana hana sallah, ko shakka ƙwallon ƙafa tana hana zikirin Ubangiji maɗaukakin sarki. So da yawa wanda yake ƙwallon ƙafa yana shagalta da abin da yake kallo, bai damu da ambaton Allah ba a cikin wannan sa'o'i guda biyu da ake kwashewa. Idan ma kawai ba a tafi extra time ba, idan ma kawai ba a tafi penalty ba, idan ma kawai ba a tsaya nan ba, ba a sa wata bal ɗin sabuwa ba. Wannan yake nuna suna barin sallah ta farilla da yawa daga cikin samarinmu, ballantana sallan nafila, sallan asham ko sallar tarawih da lokacin azumi. Waɗannan salloli idan ana ƙwallon ƙafa da yawa daga cikin matasanmu ba sa zuwa. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki da yake ƙiyasi tun ayar farko ta haramta giya, sai ya ce bi dalili da aka tambaye shi yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce
yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تفلحون.
Fatafakkaru.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji madaukakin sarki da sahabbai suke tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da giya da shata da caca, sai ce ko shakka babu laifin giya yana da girma, yafi amfanin ta yawa. To ko shakka babu idan ka duba wannan, Ubangiji madaukakin sarki kamar ya bamu wani ma'auni na auna koda ana samun amfani ɗan ƙanƙane abu, idan laifinsa da ɓarnarsa a shari'ar musulunci ya fi yawa, to shari'ar musulunci tana ingije wannan abu. Shi yasa dukkan malaman hisba da wanda suka yi magana akan al'amru bil ma'ruf suka ce wajen inkarin munkari zaka duba lokacin da kai inkarin wata maslaha da mafsada ce. Idan yin inkarin maslaha ce tsantsa babu mafsada, kai inkarinsa. Idan maslaha da mafsada wajen inkarin sun zo daidai, daga nan malamai suka rabu.
Wasu ka ce za ka iya inkarinsa, wasu ice cewa za ka ba su, za ka bar shi. Amma malaman shari'a sun yi ittifaƙi duk inda maslaha ta rinjaya akan ɓarna, to dole wannan abun a shari'ance ya zama munkari, za ka hana shi. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu mizanin ƙarara wanda za mu rinka auna dukkan wasu sabbin al'amura da suka bayyana a addini, domin shari'ar nan ta musulunci malamai sun riga sun tabbatar cewa ta yi daidai, ta cancanta ga kowane zamani da kuma kowane lokaci. Don haka shari'ar musulunci nassoshi da hadisai takaitattu ne tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma al'amura za su rinka sabunta kowane lokacin rayuwa da ci gaba na ilimi, da ci gaba na technology, da ci gaba na zamantakewa, da ci gaba na wasanni da al'amura ba za su tsaya ba a rayuwa. To shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya ba malamai mujtahidai wanda suke da ilimi tabbatattu wasu ma'aunai wanda za su auna duk abin da ya tabbata. Wannan yake nuna mana shari'ar mu ta dace da kowane irin yanayi, ta dace da kowane lokaci, ta dace a kowane wuri. Shi yasa ta zama daga cikin siffofinta shari'a ce al'alamiya ta duniya gabaki ɗaya, baƙi da fari, bature da balarabe, da kowane yare zai iya shiga shari'ar musulunci kuma ta dace da shi. Ubangiji madaukakin sarki sai ce min laifin giya ya afi amfanin ta yawa. Duk wanda ya kalli ƙwallon ƙafa, masu kallo ba abin da suke tashi da shi sai asara. Ko shakka babu akwai ɗan amfani kwatakwai da masu bugawa da alƙalan wasa da official da NFA da sauran sport council da dukkan wannan suna ɗan samun wani abu. Amma babban musiba da asarar da mai kallon ta yake yi ya fin kalillinka wannan asarar tafi. Ko Ubangiji madaukakin sarki malamai da suka yi magana da ya ce amfanin giya ya cutar ta yafi amfanin ta yawa. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun yi bayani dan kuɗin da masu sayarwa suke samu, ɗan kuɗin da wanda yake saidawa yake samu na riba da abin da zai kashe, to in ka auna shi da ɓarnar da mai sha yake samu, to ba za ka daidaita ba. To ɗan kuɗin da masu kallon ƙafa da masu buga ƙwallon da official ɗin da kwata-kwatai da dukkan su kansu suke samu, ba za ka iya auna shi ba da asarar da masu kallonta suke samu. Sannan abu na gaba, ƙwallon ƙafa daga ciki abu na uku abin da take sawa, dalilan da yake nuna kallanta a haramta ta, a hanawa musulmi kallanta, shine tsantsan musu da take kawowa. Duk ɗan ƙwallon ƙafa ɗan musu ne, dole sai yayi musu, dole duk inda ake ɗan kallo kafin aje zai yi musun wajen awa 6 ko awa 7. Idan ana kallon musu yake, idan an gama sai ya kai ƙarfe 1 dare ko wasu su kwana suna musu akan abin da ya faru, musun da ba gaira ba dalili. Wani yana cewa kamata yayi kaza, a'a ba shi ya dace ba, kamata yayi kaza, da an sa wane da an samu kaza, ai wane da ya zo shi ne ya samu kaza. Ai ta wannan musun ba gaira ba dalili, abin ya riga ya wuce, amma sai sun gaba da musu. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na lamun cewa musulmin da yake gidan aljanna wanda ya bar musu koda yana da gaskiya. Musu ba ɗabi'a ce ta musulmi ba, matuƙar musun ba zai kai ga maslaha ba, barantana wancan musun na shiririta, wancan musun na baragada, wancan musun na abin da ma ya faru ne ake tattauna da shi. Sannan abu na gaba, ƙwallon ƙafa abin da take haddasawa shine tsantsan ƙarya. Mafi yawa masu kallon ƙafa, masu kallon ƙwallon ƙafa maƙaryata ne. Mutum zaka ga ya zo wata irin ƙaryan ma da baka taɓa tunani ba, domin mai kallon ƙafa, mai kallon ƙwallon ƙafa fa, saboda tsabar ƙaryarsa ya san ma abin da ɗan wasan da yake so zai yi. Yanzu misali zaka ga ana musu da shi, idan aka bugo bal namba 9 ya dake ta ta fita, to anan in yana son sa zai ce ai kamata yayi abin da yayi daidai, daman ɗaya zai yi. Shi kuma wancan ya ce a'a ya riƙe ta, a yi ta jayayya, a yi ta musu, ai sharo ta yayi, ai bai kamata ya sharo ta ba, kamata yayi placing, ba placing ya kamata yayi ba, kamata yayi kaza. Dukkan wannan a yi ta musu, a yi ta jidali akan fa abin da an yi an gama. Kaga wannan musu ne wanda zai da amfani a ƙwallon ƙafa. Sannan abu na gaba a gurguje, abin da yake tabbatar da malamai suka yi magana akan ƙwallon ƙafa, zikirin Ubangiji yana da amfani.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a kowane yanayi yana zikirin Ubangiji. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a kowane yanayi ya samu kanshi. Amma abun mamaki, har malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga ban daki baya yin zikiri saboda yana muhalli na najasa, amma in ya fito daga ban daki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa gufranaka. Da yawa daga cikin malamai sun yi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa gafararka nake nema ya Allah, domin ya zauna minti 5 ko minti 10 ko minti 20 gwargwadon buƙatar mutum a ban ɗaki bai ambaci Ubangiji maɗaukakin sarki ba, shine da ya fito yake neman gafararsa. To ɗan kallon ƙwallo zai yi awa 2 ba ruwansa da zikirin Ubangiji maɗaukakin sarki, sai dai kawai ya rinka kallon arna suna motsa jiki a fili. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba, bijirewa ƙwallon ƙafa. Sannan kuma ƙwallon ƙafa, kamar yadda muka faɗa, ta haddasa da wasu al'amura a duniyar musulmi gabaki ɗaya a yau. Duk wanda ya kalli duniyar mulki, duk inda ake masifa da bala'i a garuruka, a Misira ko a Sudan ko a Saudiya ko a Najeriya ko a Indonesia ko a Malaysia, zaka ga bala'in da take haddasa na husuma tsakanin musulmi da musulmi abin tashin hankali ne. Ta kai a Misira tsakanin wanda yake son Hilal da wanda yake son Zamalek, zaka ga cewa hatta auratayya ma ba su yi a junansu. In ka zo neman aure sai an tambaye ka, kai wane farik kake shajja'awa, kai wane kari kake supporting. Idan ɗan Hilal ne ce to yarinyar mu ƴar Zamalek ce, da haka idan aka ba ku za ku yi ta tashin hankali. Kai a Sudan har saki ya tabbata saboda ƙwallon ƙafa tsakanin wanda suke son Hilal da wanda suke son Marikh. Hana a Najeriya da yawa musibu sun tabbata tsakanin wanda suke son wannan ƙwallon ƙafa. Musulmi su zauna ba su da manufa, arna su fito musu wasu abubuwa wanda za su shagaltar da su. Sannan kuma su kuma mafi yawa daga cikin waɗanda ake fitowa a ƙwallon ƙafa su shahara su zama wasu, mu rinka sha'awar su a ƙwallon ƙafa, za ka ga a cikin Turawa da Turawan yamma ba wasu mutanen kirki ba ne. Yau da Turawa suna so mu kwaikwayi mutanen kirki, sai su fito mana wanda ya ƙirƙiro jirgin sama, wanda ya ƙirƙiro bindiga, wanda ya ƙirƙiro ka, su rinka tallashi sana nuna yanda ya yi, muna ƙoƙarin kwaikwayon shi mu ci gaba da rayuwarmu. Amma kawai lalatattunsu, 'yan rawa da makaɗa da 'yan bal su suke haska mana kullum, mu kwaikwayi lalatattun lalatattu mu lalace. Kaga wannan ba ƙaramin ɓarna ba ce 'yan ƙwallon ƙafa suke mana. Sannan kuma babban illa ta gaba, ɗan ƙwallon ƙafa wannan lokacin da karatun Alƙur'ani da Islamiyya da dukkan wasu abubuwa bai kula da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zaburar da musulmi akan neman na kai, ya zaburar da babu bawa sana'a muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisanta da dama sun zaburar da musulmi akan in har zai yi aiki na sana'a to ya kyautata wannan aikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musulmi ba cimakwance ba ne ba, musulmi mai aiki ne tukuru domin ya tsaya da rayuwarsa. Amma abun mamaki, ƴan kallon ƙwallon ƙafa, idan mai gyaran babur ne, idan mai ɗinki ne, idan mai kowace irin sana'a ce, idan dai aka sa ƙwallo to ba za ka same shi a wajen ba, ya tafi ƙwallon ƙafa. In ka zo yana ina? Ai yana gidan kallo. Ka kawo gyaran babur, yana gidan kallo. Ka kawo gyaran mota, yana gidan kallo. Ya wuni ya kalli wajen balabalai uku a yini, tun daga rana har magariba ya jefantar da sana'arsa. Wannan ba ƙaramin illa bace da take yi wa samari. Sannan karatuttukan su, yanzu mu a matsayinmu na musulmi, yanda waɗannan 'yan kallon ƙafa, 'yan kallon ƙwallo suka haddace timatiman Turai, suka haddace 'yan wasansu, suka haddace tarihin baya, za ka samu saurayi ya faɗa ma club a miliyan nawa suka yi rijistar kowane ɗan wasansu, ya faɗa ma first 11 ɗinsu, ya faɗa ma second 11 ɗinsu, kai har ma ya san idan wasa ya yi wasa wa coach zai canja. Amma wannan da yake da wannan ƙwaƙwalwar fresh, da yake iya haddace tarihin tun daga 1920 a tarihin champion har zuwa yau, da yake haddace tarihin La Liga tun daga 19 kaza har zuwa yau, da yake fassara kwace-kwacai irin kuɗin da ake ba su a shekara da irin kuɗin ake ba su kowane wata, ya cancanta a ce wannan chemistry, formula ta chemistry ya haddace, ya cancanta a ce wannan Qur'ani ya haddace, ya cancanta wannan Imam Sahihul Bukhari ya haddace, amma gabaki ɗaya bai haddace komai ba. Hatta sunayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya kawo ma. Sannan ɗan ƙwallon ƙafa, daga ƙarshe nake so in faɗa ma, duk abin da ya samu musulunci bai taraddadi mafi yawa daga ciki. Za a kashe musulmi a Iraq, a kashe musulmi a Kano, a kashe musulmi a kowane ƙasa na duniya, ko shakin ko a jikinsa bai yi. Amma wallahi in aka ce yau ƙarfe 8 za a yi bal tsakanin tim ɗinsa da wani tim, wallahi kwana 2 har zazzaɓi yake, yana tunanin kash, yanzu za mu yi wasa da wane, wannan coach ɗin kamata ya sa mana wane, ga wane ya tafi injury, wane yana da yellow card biyu, wane an ba shi red card, wane ba zai buga ba, muna da matsala da wane. Yana zazzaɓi, yana tashin hankali saboda ranar ƙwallon ya zo. Idan ranar ƙwallon ya zo ya zauna a gaban TV, wallahi zazzaɓi yake karyo mai. Idan aka daki ƙwallo ta daki pole ta dawo, sai ya yi haka ya koma, ka san zuciyarsa ta daka saboda tsabar bakin ciki. Kaga wannan babban illa ce ga rayuwar musulmi, ya ba muhimmancin rayuwarsa ga wani abu gabaki ɗaya wanda ba addininsa ba, ba taimaka addininsa ba. Sannan wani abin takauci, wasu sun mai da ƙwallon ƙafan ma kamar ibada, wasu suna yanka, suna azumi, suna tahajjudi, suna komai akan ƙwallon ƙafa. Naga wanda suka sayi rago suka yanka, na ga wanda suka ɗauki azumin kwana 3 a jere saboda arna za su buga Champion League, na ga waɗanda suka yi nafulfuli ta dare, suka tayi suka yi tahajjudi, sadda aka samu ɗan ƙwallon ƙafan ma hafizi ne, sadda aka haddace Alkur'ani a cikin wata ɗaya yana musu tarawihi, saboda kawai akwai ƙwallon su da za su yi da wane. Kaga wannan babban tashin hankali ne. Tura sun halakar da mu, sun mai da kuma muna kallo a gidajenmu da 'ya'yanmu da kowa da kowa yana tafiya. To wannan a ƙarshe haƙƙin iyaye ne, haƙƙin shugabanni ne. Uba, ka kalli ɗanka ina yake zuwa, me yake yi. Samari ba a sakansa haka nan sai an musu alƙibla, sai ka saman musu badil. Idan ka saman musu badil ga abin da za su yi, sannan sai ka cire su daga ƙwallon ƙafa, domin ƙwallon ƙafa cuta ce, warke ta yana da wahala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.